A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka na Nahjul Hamid TV domin ci gaba da darasinmu na fassarar mafarki. To yau muna ƙunshe da fassarar mafarki na shanu kenan, fassarar mafarkin sa ko saniya ko shanu. Shine mafarkin da muke ɗauke da shi. Ita saniya, kamar yadda Ibnu Sirin ya faɗa, ko shanu ko sa, ko kace sa ƙosasshe ko saniya ƙosasshiya a bacci, tana nuni a bisa alkhairi cikakke da arziki da zai samu mutum. Kamar yadda take nuni a bisa cewa ga wata shekara nan wadda take mai cike da albarka da yalwa zata zo. Shekara mai cike da alkhairi da yalwa zata gabato. Kamar yadda in kai mafarki kaga sa ƙanjamamme ko saniya ƙanjamammiya ko shanu ƙanjamammu, wannan yana nuni a bisa shekaru wanda suke busassu, wanda babu alkhairai ciki, kuma yunwa zata yawaita a cikin su, Allah ya tsare. Kenan shanu a game fassarar da ake musu shine suna yin nuni zuwa wato shekaru na fari da kuma ranaku na fari da watanni na fari, wato fari watanni na yunwa kenan da tsanani haka dai marasa daɗi. Har yau daga cikin ma'anonin shanu ko saniya ko sa a cikin bacci, tana yin nuni zuwa addini na mai mafarkin, tsoron Allah takan nuni zuwa haka. Sannan kuma tana yin ishara zuwa mutanen kirki daga mutane. Sannan tana yin bishara da mutum wanda yake, wato wanda yayi mafarkin zai tabbatar da burikansa da kuma wato burikansa manya da yake so ya cimma. Wanda yayi mafarkin sa ko saniya ƙosasshiya, hakan yana nuni a bisa wato haɓakar ayyuka da kuma yalwatar wato mashari, project ɗinsa da yake yi, wato wasu plan ɗinsa da yake yi, abubuwa da yake so ya samar da su, to abubuwan za su faɗaɗa su fi yanda yake tsammani. Kuma yana nuni zuwa samun riba ta halal da kuma kyautatuwar hali. Galibin malaman fassarar mafarki sun gamu akan tafsiri wanda yake sananne ga mafi yawan musulmi na Annabi Yusufa alaihi salam, lokacin da sarkin Misra yayi masa hikayar abin da ya gani. Inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulat khudr wa ukhra yabisat. To wayannan wato mafarki da Annabi Yusuf ya faɗa, tazra'una, ya fassara tazra'una sab'a sina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalil thumma yati min ba'di dhalika amun fi yughathu nadhr thumma yati sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun aw illa qalilan mimma ta'kulun. Haka dai wannan fassarar da Annabi Yusuf yayi alaihi salam a cikin suratu Yusufa, lokacin da aka yi masa bayanin ga irin mafarkin da sarki yayi. To galibin malaman fassara suka gamu cewar ita saniya wato ko shanu suna yin nuni ne a bisa shekara. Saboda haka idan ka ga shanu guda shida, to wannan yana nuni kaga shekaru 6 ne. Kuma mafarkin a nan za ta yi nuni zuwa cewa shi wanda yayi mafarkin, idan wani lamari ka fuskantu, to wannan shanun da ka gani suna nuna maka cewa lamarin nan sai a shekara 6 zaka cin masa, sai an shekara 6. Lamarin da kai mafarkin yake baka labari, to wannan shanu suna nuna maka sai ka shekara 6 zaka cimma wannan al'amari. Idan uku ne shekara 3, in ɗaya ne shekara 1, idan biyar ne shekara 5, wa hakaza, haka dai. Saboda haka wanda yayi mafarki Ya ga sa ko saniya tana cin ciyayi, to wannan yana nuna samun lafiya ce mai kyau da kuma fata na samun alkhairan da babu iyaka. Idan kaga saniya kuma mai fari da baƙi, fari da baƙi a cikin bacci, to wannan shima Ibnu Sirin ya ce wato ga yadda al'amarin yake, yana nuni izuwa cewa jujjuyawar hali ne. Kaga saniya mai fari da baƙi, to shikenan kai ne zaka shiga cikin wani yanayi wanda zai jujjuya. Gashi nan wataran murna da daɗi da farin ciki da samun buɗi, wataran kuma a ɗan shiga damuwa, a shiga haka. Shine abunda take nunawa. Farin nan yana nuni zuwa kyautatar hali, kyautatar al'amura, abubuwan da kake so ka cimma. Shi kuma baƙin nan yana nuna damuwa da abubuwa. To halaye za su caccanja a rayuwa, ka shiga wannan yanayi na daɗi, kuma in an fita a shiga wannan mara daɗi. Saboda haka kuma mafarkin yakan iya nuni zuwa halin ran mutum da abunda zai bijiro wa mutum na wato wasu abubuwan da suka shafi zuciya, abunda ya shafi zuciya na tunani da damuwa da waye da waye. To wannan yana nuni zuwa wannan. Ibnu Shahin ya ce cin naman saniya ko sa ɗanye, wannan yana nuni a bisa cewa shi wanda yayi mafarkin nan wato yana shuɗewa da wani lokaci wanda yake na zazzaɓi, irin rashin lafiya, abunda ya shafi lafiya irin su zazzaɓi, wadda zata zamo mai tasiri sosai a cikin rayuwarsa. Rashin lafiya ce irin masu ƙarfi, irin wanda za su kama mutum ɗin nan sai ya ji a jikinsa sosai. Amma ɗanye naman, in ya ga yana cin ɗanyen naman sa ko na saniya. Amma kuma idan soyayye ne, wannan yana nuni cewa mutum zai samu dukiya ne mai yawa ta ɓangaren kasuwanci in ɗan kasuwa ne. Sannan kuma zai cimma wasu nasarori manya-manya wanda za su jawo masa arziki cikakke, wato a zamani da zai zo na gaba. Idan mai aure yayi mafarki cewa yana da saniya kuma ya kasa tatsan nononta, yana so ya tatsi nononta amma ya kasa, to wannan yana nuna akwai mishkila tsakanin shi da matarsa, ko ya sani ko bai sani ba. Sannan saurayi kuma wanda bai da aure, idan ya ga haka, to yana nuni shima akwai wasu harka ta kokwanto akan wadda yake so ya aura, akwai kokwanto a cikin al'amarin. Saboda haka wannan abunda zai iya kawo wato tasgaro ga cigaba da alaƙar tasu. Idan mutum ya ga saniya a cikin bacci, saniya mai ciki, to wannan yana nuna matarsa ce zata samu rabo a kusa, ko kuma canjawar yanayin sa ne daga wani hali zuwa wani hali, amma dai canji ne wanda yake na alkhairi. Shan nonon saniya ga saurayi, to wannan yana nuni cewa zai samu aure daga wata mace wadda take mutuniyar kirki, ma'abociyar ɗabi'a da addini. In ba haka ba kuma, to wani sabon aiki zai samu a kusa, ko kuma zai hau wata daraja maɗaukakiya. Lokacin da mutum yayi mafarki ya hau saniya, to wannan yana nuni cewa akwai wadata da yalwa, kuma shi wanda yayi mafarkin nan zai amfana da shashin ayyuka wanda za su ƙara haɓaka masa income ɗinsa, ma'ana shigowar kuɗinsa za su ƙaru, zai haɓaka, kuma halayensa za su kyautata. Idan kaga ka hau saniya kuma kana da iko ka horar da ita yadda kake so, ka sarrafa ta yadda kake so, to wannan yana nuni zaka kuɓuta daga cikin damuwa da baƙin ciki da kuma gushewar matsaltsalu. Wanda yayi mafarki ya hau saniya baƙa ya shiga da ita gidansa, to wannan yana nuni cewa kai da kayi mafarkin nan zaka samu dukiya mai yawa, kuma yana nufin zaka tsira daga wata babban matsala wadda zaka bijira gare ta, zaka tsira daga shashin damuwoyi wanda yake saɓani, wato suke sassaɓa mai a zuciya, suke ta kaiwa suke kawowa a cikin zuciyarsa. Amma in kaga saniyar a gida an feɗe ta, tana tuɓaɓɓiya daga fatar ta haka gata a cikin gida, To wannan wato matsaltsalu ne a cikin family. Matsaltsalu ne, wannan baya daga cikin mafarkai ababen yabo. Idan mace mai aure tayi mafarkin saniya, hakan yana nuni a bisa yalwar rayuwarta, kuma tana samun canji wanda yake positives, ijabi, masu kyau a gaba. Zata samu canji masu kyau a gaba, wato masu daɗi, abubuwa masu daɗi za su shigo cikin rayuwarta. Amma mai ciki, mace mai aure mai ciki taga tana tatso nonon saniya, to wannan yana nuni cewar ciki ne ya matso a kusa, kuma ko kuma mijinta ne zai samu wani aiki sabo, wanda wannan aikin zai taimaka wajen tabbatuwar cigaba da zamanta a gidan nan, kuma da gyaruwar al'amuran rayuwarsu. Saboda haka idan kuma kayi mafarki kaga matacciyar saniya, to wannan ita ba'a so, ba mafarki ne mai kyau ba. Malaman fassara suna zargin wannan mafarkin, domin yana nuni ne a bisa wato wahala da gwagwarmaya da mutum yake sha, shi wanda yayi mafarkin, da matsaltsalu da saɓaninnika iri daban-daban. Ganin matacciyar saniya kenan. To wannan idan kuma kayi mafarki saniya ta biyo ka, wannan yana nuna zaka ji wani labari ne mai daɗi wanda ka daɗe kana sauraro, kana so ka ji wannan labarin, to zaka ji shi. Wanda yaga tarin shanu ƙosassu, wannan yana nuni shekaru masu arziki, masu cike da alkhairi da albarka wajen samun arziki suna gabatowa. Kishiyar haka, kaga makyararru, ƴan ramammu, marasa ƙiba, wannan kuma yana nuna cewa shekaru ne masu wahala, masu cike da matsaltsalu da ƙarancin arziki za su zo. Idan saurayi yayi mafarki yana yanka saniya, to wannan aure ne ya kusa, ko kuma wata tafiya ce zai yi ta wadda wannan tafiyar zai samu kuɗi sosai da sosai a cikin ta. Idan saurayi ya ga saniya fara a bacci, to wannan yana nuni a bisa aure da zai yi a kusa insha Allah, abunda yake nuni kenan. Idan kuma mutum mai aure ya ga farar saniya, to wannan yana nuni rayuwar auren nan cike take da nasarori, kuma wato cike take da albarkatu da alkhairai wadda yake yin ta. Ganin farar saniya da sura magamiya, hakan yana nuni a bisa dukiya da yalwa da hutu, da wato zuciya zata kuɓuta daga dukkan abunda zai munana mata. Duk abunda zai ɓata mata, to za a kuɓuta daga gare shi. Saboda haka wannan duka fassara ce ta mafarkin saniya ko sa ko kuma shanu. Ko shanu, kamar yadda dai muka ji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana ɗauki, ya taimake mu. Duk da wani zai ce to ai akwai mafarkin sa kuna kokawa da shi, ko ya kawo maka hari, ya biyo ka. To wannan yana nuni zuwa mutum yana matsala ne, ba'a son wannan. Yana nuna mummunar mu'amala da kuma damammaki da suke zuwa, baka iya cimma damammakin da suke zuwan maka, kana ribatar su. Sannan kuma da mummunan niyya, duka wannan yana yi. Saboda haka mafarkin ta kawo maka hari kenan. Kamar yadda ita kuma jar saniya tana nuni idan mutum yana da aure, to cewa akwai ɗan rigingimu a cikin wannan wato al'amarin, kuma akwai sa hannun maƙiya a cikin al'amarin sa. Saniya ja kenan. Tana nuna cewa akwai matsaltsalu, akwai rigingimu tsakaninka da jama'a, kuma akwai har a rayuwarka ta aure ma kuma akwai maƙiya a tsakanin wato suna da tasiri a cikin wannan rigimar taka da kake da mutane, ko matsaltsalu da kake samu da iyalinka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, ya mana ɗauki. A cigaba da subscribing da liking da share domin ƴan uwa su amfana. Sannan dai Masu saƙonni, ina iya ƙoƙari na in amsa, har abin yana bani tsoro wallahi, saboda jiya dai da na buɗe ina zama in amsa kamar message 70 a lokaci guda, 70, 50, saboda rage. To ma in ka amsa 70, 80, ka kulle, don kulle datan nake, bana buɗewa sai lokacin da zan saurara. In na buɗe sai kaga message 300. To ban san har ma kaina ya fara kullewa, ya zamuyi? Amma dai ina so wanda ya iya rubutun Hausa, in zai iya rubutawa mafarkin ya rubuta. Wanda kuma zai yi voice note yayi ƙoƙari ya taƙaice shi. Wasu na gani da yawa ana taƙaicewa, ba wai ina ƙorafi ba, alhamdulillah ana taƙaicewa. Sannan abin da kawai nake ɗan ƙara ƙorafi shine a dinga ƙoƙari mafarki ɗaya biyu don Allah. Ka kai kaɗai ka turo mafarki guda shida kana so a daidai lokacin da ga mutum 300 can suna saurare. Eh, mafarki ɗaya biyu muhimmai don Allah, sannan sai a ɗan ba da hutu kuma sai a daɗa turowa. Saboda haka wanda kuma ya matsu da mafarkinsa, to ya bar message ya yo direct call. In ka yo direct call ka ji ba a ɗauka ba, to lallai ko ina makaranta muna karatu, ina karantarwa, ba hali in ɗauka, ko kuma na kwanta, in zan yi kwanta bacci to ina ɗan sa ta a silent ne, to ko kuma ina kan abin hawa. Wannan dalilai guda uku su ne suke hanawa in ɗauka, in ɗau waya. To ka ci gaba da kira, zaka same ni insha Allahu. Ina ƙoƙari ina ɗaukan wayoyin, ba in ma na ga ka kira, in dai ba na waje ba ne ba, galibi na waje, amma in dai na cikin gida ne ma in na ga ka kira ina ƙoƙari in bi insha Allahu. Allah dai ya taimake mu. Ma'assalam.